Gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki kan hana kwararowar bakin haure cikin ƙasar nan. Hukumar kula da harkokin hajji ta Najeriya ta gargaɗi maniyyata game da zafin rana mai tsanani a lokacin aikin hajjin bana. Wasu maharan da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya da dama. A ƙasashen ƙetare, ɗaruruwan Falasɗinawa sun bazama kan tituna a Gaza suna neman Hamas ta sauka daga kan mulki. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ce gwamnatin tarayya za ta ɗauki matakin hana kwararowar bakin haure cikin ƙasar nan daga ranar 1 ga watan Agustan bana. Ministan ya sanar da wannan mataki ne a ranar Talata a Abuja bayan wata ganawa da yi da ƙungiyar tuntuɓar ma'aikata ta Najeriya NECA. Ya ce za a gudanar da shirin yin afuwa na shige da fice don daidaita tsare-tsaren wannan mataki a tsawon watanni 3. Ministan ya ce sabon tsarin na hana kwararar bakin haure zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Mayun 2025. Tsare-tsaren na watanni 3 za su kasance daga watan Mayu zuwa Yuni, sai daga Yuni zuwa Yuli, sai kuma a ƙarshe daga Yuli zuwa Agusta. Ministan ya kuma yi gargaɗin cewa gwamnatin tarayya ba za ta ƙara lamunta da yanayin da wasu kamfanoni ke hana hukumar kula da shige da fice ta ƙasa gudanar da ayyukan da suka rataya a wuyanta ba. Hukumar kula da harkokin hajji ta Najeriya NAHCON ta gargaɗi maniyata da su shirin wato da su Hukumar kula da harkokin hajji ta Najeriya NAHCON ta gargaɗi maniyata da su yi shirin fuskantar zafin rana mai tsanani a lokacin aikin hajjin bana. Shugaban NAHCON Sheikh Abdullahi Sale Usman Pakistan ne ya yi gargaɗin yayin da ya karɓi bakuncin ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate. Sheikh Abdullahi Sale ya jagoranci ministan lafiya wajen duba kayayyakin aikin hukumar NAHCON a birnin Makka na ƙasar Saudiya, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A cikin wata sanarwa da shugaban na NAHCON ya jaddada mahimmancin shirin kula da lafiyar maniyyata, la'akari da yawan 'yan Najeriya kimanin 70,000 da ke aikin hajji a kowace shekara. Ya ce matsalar sauyin yanayi da ke haddasa zafin rana mai tsanani na matuƙar tasiri, kuma NAHCON ta himmatu wajen ɗaukar matakan kariya don kiyaye lafiyar maniyyatan. A nasa jawabin, ministan lafiya Farfesa Muhammad Pate ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki duk matakan da suka dace da magance matsalolin lafiya da maniyyata ke fuskanta. Tun bayan da ake ta yunkurin samar da daidaito tsakanin kwalin digiri da na HND, wato babbar diploma, al'umma ke bayyana mabambantan ra'ayoyi. Wannan batu ya jawo zazzafan muhawara tsakanin malamai da ɗalibai, inda wasu ke ganin hakan a matsayin babban ci gaba, wasu kuma ke ganin hakan tamkar cikas ne a harkokin ilimi. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir ta tuntuɓi Dr. Nafi'u Sani Abbadin na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, inda ya mana ƙarin haske.
Shi matakin karatu na babban diploma da ake kira HND gaskiya da bambanci da kuma na shi kansa digiri. Abin da ya bambanta su abu guda ɗaya ne tak. Ainihin in ka kalli gundarin curriculum da shi wannan babban diploma ta HND ya yi shi ne akan yadda za a samar da ayyuka da sana'a, musamman wanda ya shafi yi da hannu, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba. Abin da nake nufi, kafin ka zo ka yi shi babban diploma ɗin nan, sai ka fara karɓar ƙaramar diploma wacce ake kira OND, sannan sai ka tafi ka yi HND, wanda shine ina kyautata zaton gwamnatin tarayya ta yi wani abu wanda har ya zaburar da ku kuka zo kuke neman shawarwari ko kuma tsokaci akan masana a kai, cewar shi wannan babbar diploma ana ko an daidaita ta a matakin karatu da digiri. Wal abin da gwamnati ta yi yayi abu ne mai kyau, sai dai kawai maganar gaskiya ita wannan babbar diploma ba zunzurutun karatu ba ne kamar yadda ike a zunzurutun karatu a digiri. Abin da nake nufi zunzurutun karatu a digiri, shi digiri in ba ɓangaren ilimin kanikanci ba ko injiniyarin da sauransu, yawanci abu ne da yake kamar karatun zube na takarda kawai, a karanta a gane an rubuta. Amma ita wannan babbar diploma, kusan duk ƙasashen da suka ci gaba, musamman muka kalli China.
Wannan babbar diploma da ake kira HND, yawancin duk kirkire-kirkiren da suke yi ta nan ɓangaren suke fitowa. Daga firamare ne, sakandare ne, a diploma ta farko ne, har zuwa wannan babbar diploma da ake kira HND.
Haka kuma ya yi bayani akan ko akwai wata illa dangane da daidaituwar digirin da kuma babbar diflomar.
So ni ina ganin abin da gwamnatin tarayya ta yi abu ne mai kyau, sai dai illa abu ɗaya ya kamata ta yi. Kada daidaita babbar diploma nan da digiri isa su kuma ɗaliban da suke yin wannan babbar diploma su naɗe hannunsu, su samu kamar an dakushe karsashinsu da suke son su yi kirkire-kirkire. Because ita ainihin high national diploma, ita babbar diploma, ana yin ta ne bisa samar da yanayin da su ɗaliban nan za su kawo al'umma ci gaba ta wajen kirkire-kirkire, fasaha ne, kimiyya da sauransu.
A ƙarshe ya yaba wa gwamnatin tarayya wajen kawo ci gaba a fannin ilimi domin inganta rayuwar jama'ar ƙasar nan. Kwamishinan harkokin tsaro na jihar Kano, Manjo Janar Muhammad Inuwa Idris mai ritaya, ya ajiye aikinsa. Kwamishinan dai bai bayyana dalilinsa na sauka daga mukamin ba a takardar ajiye aikin da ya aika wa gwamna. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ta ce gwamna ya kaɗu da ajiye aikin da kwamishinan ya yi, tare da gode masa kan gudunmuwar da ya bayan wajen tsare lafiyar al'umma da tabbatar da zaman lafiya a jihar. A cikin sanarwar a hukumance, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yaba wa Manjo Janar Idris bisa jajircewa da ya yi wa da kuma hidima, tare da yi wa masa kyakkyawan fata a cikin sabuwar rayuwarsa ta gaba. Duk da cewa ba a bayar da wani dalili na murabus ɗin nasa ba, ba zato ba tsammani, gwamna ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa magajinsa zai ɗora kan harsashin da Idris ya kafa domin ganin ma'aikatar ta yi aiki yadda ya kamata. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Neja sun yi zanga-zanga tare da lalata ofishin jam'iyyar saboda zargin cusa masu 'yan takarar da ba su ƙauna a zaɓen ƙananan hukumomi. Tun da fari dai gwamnatin Neja a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Umar Bago ta shirya zaɓen ciyamomi da kansiloli a ranar 1 ga watan Nuwamban 2025. Gwamna Bago ya bayyana cewa APC za ta yi amfani da tsarin yarjejeniya da maslaha wajen zaɓen 'yan takararta, kamar yadda rahotanni suka rawaito. A wani buɗe baki da ya shirya da shugabannin jam'iyyar APC, gwamnan ya ce an yanke wannan hukunci ne bisa jadawalin zaɓe. A tsarin, kowace ƙaramar hukuma daga cikin guda 25 da ke jihar Neja za ta miƙa sunayen mutane uku 'yan takarar ciyaman, sai dai ana zargin gwamnan da zaɓar wanda ya kwanta masa. Zanga-zangar ta rikide zuwa rikici a APC, wani mataki da ya fuskanci suka daga 'yan jam'iyyar, inda galibinsu da wasu jigajigan ba su amince shugaban karamar hukumar Agwara ya yi tazarce ba, wanda hakan ya tayar da yamutsi. Duba da yanayin siyasar da 'yan siyasa suke na cece kuce a tsakaninsu har ta kai ga cin zarafin junansu a wasu lokutan, al'amarin da ke haifar da rashin fahimta a harkokin siyasa, ya sa abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru ta tuntuɓi Rabi Abdullahi, darakta na sashen tuntuɓa na Kwalejin Sa'adatu Rimi, domin ya yi bayani akan wannan al'amari domin kawo tsafta a harkokin siyasa.
Gaskiya, assalamu alaikum. Gaskiyar magana, wani canji ne aka samu a zamanin, wani canji ne ya tabbata akan da yadda ake siyasa, more especially a Kano. Da mun sani gida ne na taɓo da santsi ko kuma wani gungu na waɗansu 'yan siyasa wanda ake amfani da ƙarfi wajen canja akalar abin da duk ake so a yi a siyasance, wanda yake ƙarshewa da rigingimu na daba da sare-sare da ƙone-ƙone da kashe-kashe ma wani lokacin. To kuma over time yanzu sai aka samu wani canji daga maimakon mutane su fito su yi harkar daba ta hanyar makamai ta canja akalar wani abu na siyasa, sai aka dawo da shi ta ɓangaren gidan rediyo, wanda maimakon su je su yi wannan sai suka mai da shi ta cece-kuce a hanyar gidan rediyo. Kuma a wannan ana iya fitowa a faɗi, a yi adawa ta jan hankalin gwamnati akan abubuwan da take yi na daidai da kuma abubuwan da ke ba daidai ba. Wannan ya haifar da da yawa an kan samu dama masu madafun mulki su san halin da talakawansu suke ciki domin kawo ɗauki akan inda ya kamata a gyara da inda bai kamata a gyara ba. Wannan an samar da wannan kuma gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne. To amma abin takaici, sakamakon hakan kuma sai ƙarshe maimakon a yi amfani domin kawo ci gaban, Sai waɗansu ke amfani da wannan damar domin cin mutunci da ƙage-ƙage da zarge-zarge akan 'yan uwansu 'yan siyasa.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Wasu maharan da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya da dama, yayin da wasu da dama suka jikkata a jihar Borno. Al'amarin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigan suka kai hari kan sansanin soji da ke Wajirko da Damboa da sansanin soji na Wulgo a Gamborun Gala. Wasu rahotanni sun bayyana cewa a yayin harin kuma an kashe wasu daga cikin mayaƙan na Boko Haram. Haka kuma wasu rahotanni na cewa kwamandan sojin da ya kai ɗauki ya taka nakiya da ta fashe, lamarin da ya janyo ƙarin jikkata ga wasu da dama da kuma rasa rayuka. Sansanin na Wulgo na bakin iyakar Jamhuriyar Kamaru, kuma yana ɗauke da sojojin haɗaka na Najeriya da na ƙasar Kamaru. A baya-bayan nan dai ana ci gaba da samun ƙarin hare-hare daga ƙungiyar bayan an samu lafawarsu na wani lokaci. Tun a shekarar 2009 aka fara rikicin Boko Haram a arewa maso yammacin Najeriya da ya kai ga mutuwar kimanin mutane 40,000, yayin da wasu miliyan 2 suka tsere daga mahallansu. A yayin da ake dab da kammala azumin watan Ramadana, an buƙaci al'ummar musulmi da su fidda haƙƙin zakar fidda kai wanda Allah Subhanahu wata'ala ya wajabta musulmi inda hali. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ƙarin bayani.
Saboda haka akwai abubuwan da na musulunci wanda Allah ya farlanta a addinance, akwai kuma abubuwan da na musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta a addinance. To kowanne bin su wajibi ne. Zakka misali, na fitar da dukiya, fitar da wani portion daga cikin dukiyar da Allah ta'ala ya mallaka maka, idan ya kai wani lokaci ajiyayye, in ya kai wani lokaci sananne, in ya kai wani kima sananne, kuma akan wasu abubuwa waɗanda suke sanannu, wajibi ne ka fitar, saboda ɗaya ne daga cikin rukunan addinin Islama. Musuluncinka ba zai cika ba har sai ka fitar da shi. To shi zakatul fitr na ɗaya daga cikin ayyukan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya farlanta shi, kamar yadda hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabbai da suka rawaito daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a inda ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake faɗa a ruwayar Ibn Umar, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, wato Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya farlanta zakkar kono, zakkar wato misalin fidda kai. Wannan zakkar kono sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya farlanta shi akan al'umman musulmi baki ɗaya.
Wani matashi ɗan shekara 32 mai suna Rayyanu ya rasu a cikin wani masallaci bayan sallar asuba a unguwar Faso da ke karamar hukumar Gwagwalada a babban birnin tarayya Abuja. Wani mazaunin yankin mai suna Ibrahim Musa ya ce lamarin ya faru ne a ranar Talata da asuba, lokacin da marigayi Rayyanu ya je sallah masallaci domin gudanar da sallar asuba. Ya ce marigayin ya je masallacin ne da babur, sai da ya yanke shawarar ya dan kwanta kaɗan bayan sallah, amma daga nan ya ce gagarin kunan. Ce da misalin ƙarfe 7:28 na safe ne wasu masu sharan masallacin suka ga mutumin a kwance a cikin masallacin, sai suka yi ƙoƙarin tayar da shi domin su yi shara, amma shiru. Nan da nan kuma suka saka, wato nan da nan suka sanar da musulman yankin, suka garzaya da shi asibiti, inda likitan da ke bakin aiki ya tabbatar da rasuwarsa. Musa ya ce daga bisani aka miƙa gawar marigayin ga 'yan uwansa domin yi masa jana'iza. To a ƙasashen ƙetare, an rantsar da Janar Abdulrahman Tchiani a matsayin shugaban riƙo na Jamhuriyar Nijar, wanda zai kwashe shekara 5 yana jan ragamar gwamnati kafin miƙa mulki. Hakan wani ɓangare ne na aiwatar da rahoton babban taron ƙasa da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata. A lokacin da aka rantsar da shi a Laraban nan, Tchiani ya kuma zama janar na soja mai taurari biyar, wanda hakan na daga cikin shawarar taron ƙasar. Bikin rantsuwar da aka yi a babban ɗakin taro da ke birnin Yamai ya samu halartar sojoji da kuma manyan masu ruwa da tsaki a ƙasar, Kafin a rantsar da shi a Laraban nan, Janar Tchiani ya kasance shugaban Majalisar Ceton Ƙasa wadda aka kafa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ƙasar Saudiya ta shawarci mahajjata su guji ɗaukar hotuna a lokacin ibada. Shafin Haramain Sharifain na Makka da Madina ya wallafa a cikin harsuna da dama na duniya, ciki har da Hausa, cewar mutane su mayar da hankali wajen ibada tare da ƙauracewa amfani da wayoyinsu, musamman wajen ɗaukar hotuna. Hakanan saƙon ya yi kira ga maza da su gujewa ɗaukan hotunan mata a cikin masallatan na harami. Miliyoyin mutane yanzu haka na tururuwa zuwa masallacin Ka'aba da ke birnin Makka domin yin ibada da kuma masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke Madina domin yin ziyara. Sai dai da alama yawan amfani da wayoyi wajen ɗaukan hoto ya zamo abin damuwa ga hukumomin gudanarwar masallatan. Ka'aba da kuma masallacin Madina na daga cikin wurare mafiya tsarki a duk shekara miliyoyin musulmi ke kai ziyara domin gudanar da aikin hajji ko kuma umara. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka bazu kan tituna a Gaza domin nuna rashin amincewa da ƙungiyar Hamas, inda suke neman ta sauka daga mulki. Sai dai wasu mayaƙan ƙungiyar ɗauke da bindigogi da sanduna, fuskokinsu a rufe, sun tarwatsa masu zanga-zangar. Matasan na tattaki ne a titin birnin Beit Lahiya a arewacin Gaza a ranar Talata suna ihun "Hamas ta fita." Masu goyon bayan ƙungiyar sun kare ta sun kuma nuna rashin tasirin zanga-zangar tare da kiran masu boran maciya amana. Amma ita ƙungiyar Hamas bata ce komai ba kawo yanzu. Zanga-zangar ta zo ne kwana ɗaya bayan da mayaƙan Hamas suka harba rokoki zuwa Isra'ila, lamarin da ya kai Isra'ila yanke shawarar cewa a bar mafi yawa na ɓangaren birnin Beit Lahiya, kuma hakan ya janyo ɓacin ran jama'a. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun amince da tsagaita wuta a yaƙin da sojojin ruwan ƙasashen ke gwabzawa a tekun Bahar Aswad. An cimma hakan ne a wasu yarjejeniyoyi daban-daban da suka hada da Amurka bayan tattaunawar tsawon kwana 3 a ƙasar Saudiya. Wata sanarwa Amurka ta ce duka ɓangarorin za su ci gaba da ƙoƙarin ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa, lamarin da zai sake buɗe muhimmiyar hanyar kasuwanci. Sannan sun sha alwashin inganta matakai domin aiwatar da abubuwan da aka cimma a baya da suka shafi haramta kai wa juna hari kan cibiyoyin makamashi. A cewar fadar White House, sai dai Rasha ta ce za ta tsagaita wutar za ta fara aiki ne bayan an janye mata wasu takunkuman da aka dora mata kan cinikayyar abinci da kuma taki. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga bitar muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki matakin hana kurarowar bakin haure cikin ƙasar nan daga ranar 1 ga watan Agustan bana. Hukumar kula da harkokin hajji ta ƙasa ta NAHCON ta gargaɗi maniyyata da su yi shirin fuskantar zafin rana mai tsanani a lokacin aikin hajjin bana. Wasu maharan da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya da dama, yayin da wasu da dama suka jikkata a jihar Borno. A ƙasashen ƙetare, Falasɗinawa ne suka baza kan tituna a Gaza domin nuna rashin amincewa da ƙungiyar Hamas, inda suke neman ta sauka daga mulki. To iyakacin abin da ya sauka kenan. A madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.